Hadisi na 804. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ghillu, mugun kudiri, mugun nufi, ma'ana kulla mummunan abu a rai tsakanin ga da dan uwanka, abinda ka kulle mummuna ne, shine al-ghill. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, suratul Hijr ko. Dan aljanna in ya shiga aljanna, Allah ya ce mun kwabe mai gillu, ba gillu a zuciyarsa tsakaninsa da yan uwansa ko matayensa ko abokan zamansa. Wal hasad, da hasada, ya akulani al hasanat, suna cin kyawawan ayyuka, su ci azumi, su ci sallah, su ci zakka, su ci hajji, su ci ladan bin iyaye, su ci ladan tausayi, sada zumunci, zuwa ƙarshe. Kama ta akulun narul hatab, kamar yanda wuta take cin kirare. Don haka a daure a bar mugun kudiri, ya zama na tsakaninka da ɗan uwanka kyakkyawan nufi, abinda ka kulle a ranka game da shi kyakkyawa ne, fatan alkhairi ne kawai tsakaninka da shi, ba hasada, ba kyashi, ba bakin ciki kan bai wadda Allah ya ma wani ko wata, kai ma fata kake Allah ya maka irin haka ko fiye da haka. To sai ka zauna lafiya da Allah, kuma kirjinka, zuciyarka su zauna lafiya, ba hawan jini, ba ciwon zuciya. Amma in kai ki zaka tashi ran alkiyama, so ɗin aikinka ya kama da wuta, babu kamai, gillu da hasada sun lashe shi, sun toye shi. Al-ghina, wadatar zuci, al-ya'su mimma fi aidin nas, fidda ƙauna, fidda rai daga abin da ke hannun mutane. Baka saran naira wani, kwandalar wani ko wata ko wasu, kawai ka dogara da taskar Ubangiji. Wa iyaka wa tama'a, na hane ka da sarai, fa innahu al-faqru al-hadir, domin shi talauci ne halartacci, ga kanan tsilindum cikin talauci, inda kana sarai, kila wance ta bani, kila wane ya bani, kila su wane su ban abu kaza. Wani lokaci har lissafawa kake ma abin da zaka samu. Al-ghaniyu, mawadaci, ghaniyun nafs, mai wadatar zuci, saboda wannan wadatar ce ba ta karewa. Wadatar naira kau ta zahiri karewa take yi, ita mun ji a baya wadatar zuci malul la yanfad, dukiya Allah kenan da ba ta karewa. Al-ghibatu, abinda ake ce ma gulma, zikiruka akhaka bima yakrahu, ambatanka ga dan uwanka da abin da yake ki, kai mummuna kalma wanda ba zai so ya ji ta ba. Qala rajul, sai wani mutum ya ce, sahabi ne, afara'ait, ka bani labari ya rasulullah, in kana fi akhi ma aqul, in ya kasance game da dan uwana akwai abin da na faɗa ɗin nan ba ƙarya ne ba. Qal, sai annabi ya ce, in kana fi akhika ma taqul, idan ya kasance game da dan uwanka akwai abin da ka faɗa ɗin nan, faqad tabtahu, haƙiƙa kayi gulmarsa. Fa in lam yakun fihi ma taqul, idan abin da ka faɗa bai zamo a tare da shi ba, faqad qazabtahu, haƙiƙa kayi masa ƙazafi. Kowanne dai bau, wanne ne mai sauƙi? Babu. Gulma ce sauƙi ko ƙazafin? Naka mu faɗi alkhairi kan musulmai, wa qulu lin-nasi husnan wa idza qultum fa'dilu. Rawahu Ahmad. Al-ghayra, kishi, kishin shigar wani ga iyalanka shine al-ghayra. Min al-iman, yana daga imani. Alhamdulillah, Allah ƙara mana imani. Wal maza'u, shigar da maza gida, minan nifaq, yana daga munafinci, nifaqa. Wani za ka ga ba ruwan shi, sai kwaso abokai a shiga ɗakin iyalansa, a zauna a hira, a hira, a ci abinci, tana ta gitawa, ta shiga ta ɗauka, za ta aje kaza, duk ba ruwan shi. Subhanallah, subhanallah. Da alama alaga ta malam kai akwai munafinci tare da kai, baka jin ba daɗi. Shine almaza'u. Wata nuskar yakan zo almiza'u, ai an yudkhila ar-rajulu ar-rijala ila baiti, namiji ya shigar da mazaje zuwa cikin gidansa. Al-ghusl yawm al-jum'a, wanka ranar juma'a, wajibun ala kulli muhtalim, wajibi ne akan dukkan mai yin mafarki, ma'ana baligi, ai wanka ranar juma'a, wanka na ibada ba na soso da sabulu ba, duk da zaka iya zuba ruwan da yawa, ka fara gabatar da na ibada, sauran ruwan sai kai na soso da sabulu ko.
Ya halatta. Ala kulli muhtalim, akan dukkan mai mafarki, amma wajibi na sunna, ba wajibi na farilla ba. Wa an yastanna ɗin nan, malamai sun fasara, masu sharhi, in ka duba, in kai bincike zaka ga wannan. Wa an yastan, lallai ya cuɗa yatsansa akan haƙoransa, ma'ana ya aswaki da yatsa. Wa an yastanna haka suka ce, wai an yi dallika asnanahu bi asabihi ko haka suka ba wa an yastanna fasara. Wa an yastanna kuma wasu malaman suka ce a wa an yastanna isti'nafi ne, sabon zance ne. Wa an yastanna, ya aiwatar da sunnar Manzon Allah. Wace sunna kenan? Wa an yamassa tiba, ita ce sunnar ya shafa turare, in wajad, idan ya samu iko, ko da aka ɗauka yi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Rawahu shaykhan an Abi Sa'id al-Khudri. Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.